Barka da zuwa cikin wannan bidiyo. A yau za mu tattauna akan wasu abubuwa, wasu daga cikinsu labarai ne, wasu faɗakarwa da ma jan hankali. Shi yasa a kowane lokaci muna buƙatar ya kasance duk bidiyon da muka yi ku danna mishi j'aime. Wannan shine mataki na farko. Sannan idan ba ku kasance kun yi abonné ba, ku yi abonné tun yanzu akan wannan tasha mai albarka. Abu na ƙarshe shine ku yaɗa wannan bidiyo saboda ya zagaya ko ina. Mu fara da wannan labari na farko. Bayan taron ministoci da aka yi a cikin Nijar na kwanakin nan, an fitar da ranar da ɗaliban Nijar za su koma ne makaranta. An yi fixing wata rana ce a matsayin le 1er octobre na wannan shekara da muke ciki. Sannan adadin ɗaliban da aka samu da za su koma makaranta a wannan shekara, adadin zai tashi ne kimanin 2 millions 988 990 élèves waɗanda za su koma kenan bana a cikin makaranta a Nijar. Kenan za mu iya cewa kusan miliyan 3 yaran da za su koma makaranta a cikin Nijar. Idan muka tsaya sai muka cewa adadin vraiment c'est énorme, yana da girma sosai. Masha Allah, kenan akwai alamun cewa yara da yawa suna karatu a cikin Nijar, wannan abin alfahari ne. To amma kafin mu kai ga cewa yara da yawa suna karatu a cikin Nijar, mu fara lissafin adadin yaran da ake samu gabaki ɗaya a cikin Nijar, sannan sai mu cire waɗanda ke zuwa makaranta daga cikinsu. In ya so ta nan ne za mu gane idan yara da yawa suna karatu ne a cikin Nijar ko kuma ba su yi. Bayan na bincike na, sakamakon da na samu shine a cikin Nijar ana samun 46% na yara waɗanda shekarunsu zai iya tashi ne daga 0 zuwa 14. To a cikin waɗannan 46% adadinsu zai tashi ne kusan kimanin miliyan 13 na yaran da ake samu waɗanda shekarunsu daga 0 zuwa 14. To a cikinsu aka fitar da sanarwa a bana cewa yaran da za su koma makaranta su ne kimanin miliyan 3. Ba su cike miliyan 3 ba, na yi arrondi ne na kashi miliyan 3. To yanzu sai mu cire waɗannan miliyan 3 a cikin miliyan 13 na adadin yaran da ake samu gabaki ɗaya a cikin Nijar. Sakamakon da za mu samu shine wajen yara miliyan 10 ne a cikin Nijar waɗanda ba su da droit à l'éducation, waɗanda ba su samu damar shiga makarancin ne ba. Kenan yanzu sai mu fahimci cewa babban kaso daga cikin yaran ƙasar Nijar ba su zuwa makaranta, ba su zuwa su yi karatu, ba a saka su cikin makarancin ne. Su ne waɗanda ke zaman banza a cikin gida, wasu suna ayyuka, wasu suna kan titi, wasu suna abubuwan da ba su kamata ba. Alhali idan ya kasance a cikin ƙasa mutanen da ke karatu 'yan kaɗan ne bisa ga waɗanda ba su yi, to watan ƙasar akwai yiwuwar cewa da wuya ta iya ci gaba. Karatu shine haske. Idan mutum ya yi karatu ne zai iya goge ma kanshi jahilci. Idan mutum ya yi karatu ne zai iya zuwa da wani abu na ci gaba a cikin ƙasarsa ma gabaki ɗaya. Idan muka ɗau misalin ƙasar Cote d'Ivoire inda nake rayuwa a halin yanzu, a wannan shekara ko in ce a shekarar da ta gabata an samu wajen yaran da suka koma makaranta inda adadinsu ya tashi wajen kimanin miliyan 7. Ku duba fa, a ƙasar Cote d'Ivoire yaran miliyan 7 ne suka koma makaranta, amma a cikin ƙasar mu Nijar ko miliyan 3 ba su kai ba. Ita ƙasar Cote d'Ivoire education ɗinta yana haɓaka ne a kowane lokaci, ita ko ƙasar Nijar har yanzu abin yana da tangarɗa. Zance na biyu a cikin wannan bidiyo shine ƙasar Nijar bayan taron ministoci da aka yi ta fitar da sanarwar cewa za ta kafa wani sabon kamfani na jirgin sama wanda ake kira Niger Air International. Dalilin da yasa za a ƙirƙiri wannan sabuwar kamfani na farko shine saboda a sauƙaƙa zirga-zirga ta hanyar jirgin sama nan a cikin Nijar a cikin gida. Idan kana buƙatar tafiya jiha kaza ko jiha kaza ta hanyar wannan kamfani abin zai fi zo maka ne da sauƙi sosai. Dalili na biyu kuma shine saboda a sauƙaƙa zirga-zirga tsakanin Nijar da sauran ƙasashe na duniya. Kenan wannan abin alfahari ne, abin a jinjina ne sosai ba kaɗan ba. Zance na uku a cikin wannan bidiyo shine yana da matuƙar kyau duk wani shugaban ƙasa ya kasance yana active saman réseaux sociaux, ya kasance yana da shafukan da yake wallafa abubuwan da suka dangance shi ko yake wallafa abubuwan da za su iya taimakawa domin wayar da kai ko kuma isar da wani sako cikin gaggawa ko kuma domin ya yi défendre ɗin wata cause ko kuma ya nuna wani abu wanda yake wakana. Idan muka ɗauki misalin Kapitan Ibrahim Traore da kuma Assimi Goita, sai muga cewa su suna active saman réseaux sociaux, suna da shafukan da suke wallafa abubuwa a ciki. Ta ɓangare na da na yi bincike ban samu shafi guda na General Tchiani ba, inda yake active, inda yake wallafa abubuwa. To duk wani shugaban ƙasa in dai yana so ya kasance yana da leadership sosai ba kaɗan ba, yana da kyau ya kasance yana saman réseaux sociaux. Wannan zai taimaka wajen bayyana gaskiya da kuma ƙarya. Zai kasance ne idan akwai wani labari na gaggawa zai isar da shi ne, ko kuma idan yana da wani point de vue da zai basu akan wani abu zai yi shi ne cikin gaggawa. Duk wani shugaban ƙasa yana da kyau a ce yana present saman réseaux sociaux, wannan zai taimaka sosai ba kaɗan ba. Zance na huɗu a cikin wannan bidiyo wanda shine jan hankali, mutanen ƙasar Corée du Nord ya kasance tun lokacin da yaransu suke makarantar primaire, lokacin da suke yara sosai kenan, ake fara nuna musu cewa maƙiyansu su ne mutanen Corée du Sud. Tun lokacin da suke yara ake fara nuna musu cewa mutanen Corée du Sud maƙiyanku ne, ga irin abubuwan da suka yi da dai sauransu dai. Idan ba ku sani ba, ƙasar Kore lokacin farko ƙasa guda ce. Can daga baya yanki na North da kuma yanki na Sud suka samu matsala har ya kasance suka raba ƙasar, shine aka samu Corée du Nord da kuma Corée du Sud. To su kuma mutanen Corée du Nord sai suna ƙoƙarin nuna ma yaransu cewa mutanen Corée du Sud su ne maƙiyansu. Wannan zai sa ne su girma da ƙiyayyar Corée du Sud. Kuma a ƙasar China ya kasance tun mutane suna ƙanana sosai su ma a can ake fara karanta musu irin massacre ko in ce wulaƙancin da mutanen Japan suka shayi makakanninsu. Wannan shi ma zai sa ne su girma da sanin wace ce Japan, su gane irin abubuwan da Japan ta yi makakanninsu. Idan muka dawo nan gida cikin Afirka, Afirka abin mamaki. Mu kuma a nan abin da ake ƙoƙari a nuna muna a makarantun ne shine Turawa su ne suka cece mu, Turawa su ne suka fitar da mu daga cikin duhu suka aza mu sama haske, Turawa su ne dalilin da ya sa muka ci gaba sosai. Wannan shine abin da ake ƙoƙari a nuna muna a nan cikin Afirka, kuma abu ne wanda 'yan Afirka da yawa sun yi imani da shi, sun amince da shi 100%. Wanda wannan shine dalilin da ya sa har yanzu mun kasa gane su waye mutanen Turai da suka yi muna mulkin mallaka, musamman ma France a cikin ƙasashen da ta musu mulkin mallaka a nan ƙasar Afirka. A yau kowa burin shi shine ya tafi France, kowa abin da ya fi ƙauna shine ƙasar France, kowa abin da yake so shine yayi koyi da mutanen France, alhali su ne dalilin da ya sa muke inda muke a halin yanzu, ma'ana ba mu ci gaba ko kaɗan ba. Kenan maimakon a fara nuna ma yaranmu irin wulakancin da France ta yi makakannin mu a lokacin mulkin mallaka, a nuna musu cewa France ita ce enemy ɗinmu, a nuna musu cewa France ita ce abin da ta hana mu ci gaba cikin ƙasashenmu, ba a duk wannan sai ana ƙoƙarin nuna musu France ita ce ƙasa wadda ta cece mu, France da ita ce kamata mu yi koyi da dai sauran abubuwa sosai. To ya kamata ku san da cewa mutanen Turai da suka yi mana mulkin mallaka ba su son ganin ci gaban mu ko guda. Ya kamata ku gane cewa su ne maƙiyanmu na farko. Ya kamata ku gane cewa mu daina koyi da su, mu daina aza su a ƙololuwa da cewa wai su ne za mu yi koyi da su a cikin abubuwan da muke yi a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Kada ka manta, idan ka ji daɗin wannan bidiyo ka danna mishi j'aime, ka yi partage, sannan ya kasance kana bibiya ta. Sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Mu haskaka duniya tare, labarai da faɗakarwa.